محمد جاء بالرسالة يسبح الله ذا الجلالة.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلبي.
فبدد الكفر والضلالة بما حواه قرآن ربي.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلبي.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da zuwa tashar mu na Hadith Hausa TV. Muna roƙon da ku danna mana subscribe kuma ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora shiri ya iso muku a kan lokaci. Insha Allah tashar mai albarka za ta dinga kawo muku hadisai daga bakin malamanmu na sunna. Insha Allah. Mun gode da kallon tashar Hadith Hausa TV.
آله وصحبه والتابعين وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi 14 ga watan Al-Muharram, shekara ta 1443 hijira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine ya dace da 22 ga watan Agusta, shekara ta 2021 miladiya. Muna cikin kitabu a tafsir, a babin da ke magana akan tafsir suratul Tauba, faɗin Allah ta'ala: sani yasnaini idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Yau za mu ɗora hadisi na 4666 a cikin Sahih al-Bukhari. Za mu kammala kissar da muka ɗauko ta bayani dangane da abin da ya faru na saɓani da rashin jituwa a tsakanin Abdullahi ibn Abbasin da kuma Abdullahi ibn Az-Zubair. Mun kawo hadisi na farko, yau za mu kawo hadisi na biyu, sai mu shiga sabon wato babi. قال حدثنا محمد بن عبيد ابن ميمون قال حدثنا عيسى بن يونس عن عمر بن سعيد قال أخبرني ابن أبي مليكة دخلنا على ابن عباس فقال: ألا تعجبون لابن الزبير قام في أمره هذا؟ فقلت: لأحاسبن نفسي له ما حاسبتها لأبي بكر ولا لعمر، ولهما كانا أولى بكل خير منه. وقلت: ابن عمة النبي صلى الله عليه وسلم وابن الزبير وابن أبي بكر وابن أخي خديجة وابن أخت عائشة، فإذا هو يتعلى عني ولا يريد ذلك. فقلت: ما كنت أظن أني أعرض هذا من نفسي فيدعه، وما أراه يريد خيرا وإن كان لا بد، لأن يربني بنو عمي أحب إلي من أن يربني غيرهم. يا كاو حديث محمد ابن عبيد ابن ميمون، شيني malamin Imam al-Bukhari anan, sai kuma daga malaminsa Isa ibn Yunus ibn Abi Ishaq al-Hamdani al-Kufi, daga Umar ibn Sa'id yace akhbarani ibn Abi Mulaika, shine Abdullah, yace mun shiga wajen Abdullahi ibn Abbas wata rana, sai yace yanzu ba kwa mamakin Ibn Zubair, ala ta'jabuna min Ibn Zubair? Ibn Abbas ne yake faɗa, yace gashi yana wannan halifanci nasa a bisa wannan tsari, kamar shi Abdullahi ibn Abbas yana inkari ko yana musanta wani yanayi ko wani tsari da shi Abdullahi ibn Zubair yake gudanar da halifancinsa. Ya ce amma duk da haka zan yi iya ƙoƙarina in yi wa kaina hisabi, zan yi iya ƙoƙarina in nema daga zuciyata in yi masa ɗa'a da biyayya irin wacce ban yi wa Abubakar da Umar ba. Yanzu a nan abin da nake so ku lura da, wato ku lura da adalcin sahabbai da wato ƙoƙarin neman zaman lafiya. Yana da ra'ayi na bamban tsakaninsa da shi halifa, Tsakaninsa da shugabansa. Su ba su tarbiyyantu akan tarbiyyar tsinewa shugaba dan an samu saɓanin fahimta ba, ko la'antan shugaba dan an samu saɓanin fahimta ba. Shi yana ganin Abdullahi bin Zubair ya mai da shi gefe, duk da matsayinsa, duk da iliminsa, duk da shi cewa dangin Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama. Ya ce ku duba irin yadda yake tsara, yake gudanar da wannan mulki ko wannan jagoranci nasa. Amma la utalibanna la uhasibanna nafsi lahu ma hasabtuha li Abi Bakr wala li Umar. Ko kace la unaqishanna ko anqushanna nafsi libni Zubair, zan taimaka masa, zan kuma agaza masa akan mulkinsa. Taimakon shugaba akan gudanar da mulkinsa, agaza masa, taimakon al'umma ne gaba ɗaya. Ƙoƙarin karya shi da ɓata shi da sukansa kuma sukan tafiyan ne ga baki ɗayanta, kuma illata al'umma ne. Wanda wannan yana 'yan siyasa ya kamata a ce sun fahimci wannan. Duk mutumin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba shi mulki ya zama shine shugaba, to haƙuri ake da shi, ko da daɗi ko ba daɗi. Kuma daman haka rayuwar take. Yanzu ko mota ne, direbobi suna da yawa, zaka ga wani ya iya mota yana da nutsuwa a tuƙinsa, wani kuma bai iya ba. Hakan dai ake haƙuri ake shiga motarsa, kuma yana nan dai yana ta jigilar, ya je ya dawo, ya je ya dawo, ya je ya dawo. To amma lamari na jagorancin mutane shi yana tattare da haɗurra masu tarin yawa ne. Lokacin da ka ce za ka fito na fito da shugabanka, ko ka yaƙe shi, ko ka sa a yaƙe shi, to za ka ba da matsala ne, ka hana tafiyar, ka hana ruwa gudu, ka hana ya yi wa mutane aiki, ka hana kaza, ka hana kaza. In zage-zagen suka yi yawa, soke-soken suka yi yawa, to shi ma sai frustration ma ya same shi, sai ce an yi ɗin, tunda shi ke da mulki a hannunsa. Amma abi ko da an samu bambancin jam'iyya, ko da an samu bambancin ra'ayi da fahimta, to sai a haɗa kai, sai a zo a yi wa al'umma aiki. Daga baya kuma an zo za a yi zaɓe, sai kuma a dawo da adawa. Wanda Allah ya ba shi rabo shikenan sai ya samu, sai ya yi nasara. Nan dai ga kyakkyawan misali kin samu, Abdullahi ibn Abbas ya kokanta dangane da halifanci da mulkin Abdullahi ibn Zubair, amma alhamdulillah ya ce ya yi alkawari wallahi sai ya taimake shi kuma sai ya agaza masa. Ya ce duk da cewa da Abubakar da Umar sun fi cancantar in yi musu biyayya sama da shi Abdullahi ibn Zubair, walau ma kana aula bi kulli khairin minhu, sun fi shi alheri. Na'am, daidai ne abin da Ibn Abbas ya faɗa. Daman ba za ka kwatanta Abubakar ba, ba za ka kwatanta Umar da Ibn Zubair ba. Ya ce amma duk da haka na gaya wa raina, in tunatar da raina in ce wannan halifa nawa Ibn Ammatin Nabi ne sallallahu alaihi wa sallama, dan gidan goggon annabi ne, ita ce Safiya binti Abdul Muttalib. Dan gidan Safiya ne binti Abdul Muttalib. Ma'ana in ya tuno zafin, in ya ji raɗaɗin, idan ya ji ba daɗi ɗin, sai ya gaya wa zuciyarsa wannan shugaban nawa fa ɗan gidan goggon annabi ne. Wannan sai ya sa sai ya mai sai ya haƙura. Ibnu ammatin nabi sallallahu alaihi wasallam, ɗan gidan goggon annabi ne, saboda ɗan gidan Safiya ne, Safiya kuma 'yar gidan Abdul Muttalib ne. Wa ibn Zubair hawari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baban shi, afwan, Ibn Zubair hawari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yana cikin wato masu taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ne bayani. Wa ibn Abi Bakrin As-Siddiq, kuma kamar ɗan gidan Abubakar ne, saboda ga Nana Asma'u binti Abi Bakar, yar uwan Nana Aisha, tana auren Zubair bin Al-Awwam. Sai ce wa ibn akhi Khadija, kuma ɗan gidan ɗan uwan Nana Khadija ne. Nana Khadija tana da ɗan uwan Ummul Mu'minina, to kuma shi ɗan Wato ɗan ɗan uwanta ne. To kaga suna da alaƙa kenan. Wabnu ukhti Aisha, kuma ɗan gidan 'yar uwar Aisha Asma'u kenan. An ce Ibnu akhi Khadija ne, shine mai suna Al-Awwam. Wabnu ibnati Abi Bakar ita ce Asma'u. Wabnu Ibnu Safiya ita ce jaddatuhu li abihi. Duk yayi wannan ne ala sabilil majaz kamar yadda malamai suka faɗa, kuma na yi bayani satin da ya wuce. Fa idza huwa yata'alla anni, duk da wannan sai gashi ya ta'alla anni. To nan ne Abdullahi wato Ibnu Abbas yake faɗan abin da aka masa. Gashi ya kau da kai, baya kula ne a cikin mulkinsa. Ya ta'alla anni. Yanzu kamar irin yadda 'yan adawa ne za su zo ko a shugaba, kowane shugaba na kowane jiya, sai a ce ai mu an bar mu, mu ba a damu da mu, mu ba a san da mu ba, mu ai an bar mu a gefe, ai mu muna gefe. To tunda kuna gefe, in ba za ku taimaka ba, kar ku zage-zage. Kenan kaga wannan ɗabi'a ce na shugabanci na mulki. Waɗannan fa sahabban annabi ne, almajiran manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ɗabi'ar ɗan adam ne dole sai ka yi haƙuri da shi kawai. Kuma mun sha faɗa muna maimaitawa a karatu, babu wani mutum, wani shugaba guda ɗaya da ake da garantin wai 100% zai zo ya daidai. Wallahi sai ya yi kurakurai. Amma gata ne idan ya yi ba daidai ba a gaya masa, kar a ji tsoronsa, kada a ƙyale shi ya ta halakar da mutane, ya bar ƙasa ta lalace, ko ya bar jiha ta lalace, ko ya bar local government ya lalace. A gaya masa ta hanyar da ya dace, amma kuma kada a yaƙe shi, a hana shi ya yi wa al'umma aiki. Saboda me? Mu ne za mu cutu gabaki ɗaya. Kuma su waɗanda suke da adawa da hukuma gaba ɗaya, ku lura, akwai wanda tsakani da Allah yake yi, yana ganin ana yi ne ba daidai ba yake magana, da ikhlasi yake yi. Akwai wanda kuma ɓata masa aka yi, shi ma sai ya yi ƙoƙarin ya rama ɓata mai da aka yi. Akwai wanda kuma gani ya yi, ya duba, ya duba, ya duba, ba inda zai ci. Kuma wannan su ne suka fi yawa. Wani ya ce daman ita siyasa 'yar buƙata ce kawai mu samu. Da haka wanda ya zo ya jawo mutane suke samu ta hanyar halal da haram, to sai ka ga ana yin sa ana kaza. Wanda kuma ya ce shi gaskiya da gaskiya zai keke da keke, to dole ita gaskiya daman tana da wahala, to sai ya gamu da damuwa. Wani zai zage shi, wani zai hantare shi, wani zai ci mutuncinsa, wani kuma ɗan kwangila ne, turo shi ake ci mutuncin wani kawai. Waɗanda suke cin mutuncin da rashin kirkin suna can gefe kawai, su suke a rinka tada ƙura, a rinka jin hayaniya, sai su to ai da mun gaya muku, ai da mun gaya muku. To kuma ko da su ɗin ne su ma suka zo suna yin mulkin, su ma sai an samu abin da za a yi masa hayaniyar a soke su. Shi ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Amma dai kullum a mai da hankali akan buƙatar talakawa, a mai da hankali akan ya za a gina ƙasa, a mai da hankali akan ya za a samar da zaman lafiya a ƙasa, a mai da hankali akan ya za a taimaki gajiyayyu, ya za a taimaki yara matasa masu tasowa, ya za a gina musu rayuwarsu, a inganta musu, don su ne nan gaba za su zo su riƙe ƙasar. Wannan shine abin da ake da buƙata a mulki, a jagoranci. Ba wai a ƙare shekaru 4n mulkin gaba ɗaya ana ta faɗace-faɗace da zage-zage. Kullum ka buɗe gidan rediyo sai ka ji an zage wani. Shi sa ba ma ci gaba. Kullum ne babu wata rana da za ka buɗe face sai ka ji an zage wani. Haka muke ta fama, kuma zagin baya sa su gyara, sai dai su ta yanka wata tsiyar. Allah ya gyara mana halinmu. Ya ce amma ga shi nan ya ta'alla anni wala yuridu zalik. Ma'ana ya ta'alla anni, wato ya kau da kai da bari na, wala yuridu zalika, baya so ya sanya ni cikin wato ‘yan gwamnatinsa na kusa da shi. La yuridu an yaj'alani min khassatihi. Ibnu Abbas ne yake faɗa, Abdullahi bin Zubair ya kau da kai ya rabu da ni, baya so ya sa ni kusa waɗanda za su taimake shi a cikin gwamnatinsa. Amma na yi alkawari ne kuma Saboda dangantakar da yake da shi da Annabi da kusancinsa da Annabi da kuma manyan mutane suke kewaye da shi ne, kuma zan taimaka masa duk da haka. Kamar fa ana koranka ne, kai kuma kana cewa za ka zo ka taimaka saboda me? Sahabantaka, saboda me? Tarbiyyar da Annabi ya musu alaihi salatu wassalam. Wanda wannan karatu gaskiya masu mulki da masu neman mulki su ya kamata, wato ba ni sunan shi, su fahimce shi don su samar da zama lafiya a cikin gudanarwarsu. Ya ce faƙultu ma kuntu azunnu anni a'ridu hadha min nafsi fayada'uhu. Ya ce ni ban kasance ina zaton zan ma bayyana wannan ba, wannan ƙanƙan da kai. Ban yi zaton ma a mulkin Ibn Zubair zan sauka ƙasa in ƙanƙan da kaina in yi masa wannan abun ba, amma duk da haka bai damu da sha'anina ba. Ya ce wa ma urahu yuridu khairan, ni dai ina ganin Ibn Zubair baya nufin alheri da sha'anina. Kuka yake Ibn Abbas. Wa in kana labudda, ya ce idan ya zama ba makawa to shikenan, wato ba yanda zan yi, shine wa in kana labudda, ma'ana alladhi sadara minhu la firaqa lahu minhu. Yace li an yarubbani banu ammi, ina shaida muku wato ƴaƴan baffana su shugabance ni, yana nufin Banu Umayya, shi yafi alkhairi, ma'ana yakunu alayya imra, su zama shugabanni a kaina, wallahi shi yafi soyuwa a gare ni akan wani ba su bai shugabance ni. Ma'ana yana so ya nuna da mulkin Ibn Zubair da shugabancin Ibn Zubair, a ce Ibn Zubair shine shugabansa, to gwanda 'yan danginsa wanda za su damu da shi, su kula da shi, su yi masa adalci, wato shi ya fi masa alkhairi sama da wani ya shugabance shi. Amma dai ba zai yi faɗa ba, ba zai kuma yaƙe shi ba. Ina fatan yan uwa za mu ɗauki wannan darasi daga waɗannan bayan Allah, sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aya ta gaba shine faɗin Allah, wal mu'allafati qulubuhum. Wal mu'allafati qulubuhum, qala Mujahid yata'allafuhum bil atiyya. Akwai mutane da in an samu zakka jama'a, wal mu'allafati qulubuhum, ana ɗaukan kyauta a ba su dan a jawo hankalinsu su riƙe musulunci. Akwai mutanen da gwamnati ya kamata ta rinƙa ba su don ta matso da su jiki. Idan gwamnatin musulunci ne, ko da ba musulmi ba ne, to akan ɗauki wani abu a ba su don su yi kishin musulunci, su yi sha'awar musulunci. Idan masu zakka ne, to su ma ana cirewa idan an zo rabawa, ana ba da almu'allafati qulubuhum, ko da ba musulmi ba ne daman, dan me? Dan a jawo kansu, ta'alifuhum kenan. A wasu malamai suka ce mu'allafati qulubuhum ɗin nan mutane ne da suka musulunta amma suna da rarraunan niyya. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama akan samu mutane su musulunta amma niyyar ba ta da cikakken ƙarfi, kuma ga yanayi na talauci da ake ciki, ga yanayi na buƙata. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala cikin hikimarsa sai ya ce idan an karɓi zakka, to waɗannan mutane mu'allafatu qulubuhum, masu sababbin musuluntan nan, to a ware musu wani kaso a rinƙa ba su don a daɗa ƙarfafansu. Kun gane hikimar? Shine mu'allafatu qulubuhum, a ƙarfafe su, Annabi ya rinƙa ba su saboda kada zafin talauci da ciwon rabuwa da danginsu da 'yan uwansu ya sa su zo su rabu da addinin ma gabaki ɗaya. Ashe wannan yana nuna mana cewa shugaba, jagoran mutane, ko na gwamnati ko na addini, yana da kyau ya rinka lura da yanayin mutanen da suke tattare da shi, suke binsa. Akwai wanda ka riga ka sani 100% ko rintsi kuna tare da shi ba zai ja da baya rabu da kai ba, kuma ka yadda da imaninsa, wani abun duniya bai zai sa ya rabu da kai ba. Akwai wanda kuma gaskiya A lallaba ne. Wannan ba zai ɗau seti ba sai an miƙa masa wani abu. Da yawa wallahi akwai mutanen da ana tafiya da su ne saboda ana ba su wani abu. Na'am, kar ka zarge su, ɗauki ka ba su. Tunda Qur'ani ma ya ce a kula da irin wannan yanayi. Wal mu'allafat qulubuhum. A ɗauka a ba su su ji daɗi, su zo gaba gaba a yi tafiya da su. Yanzu da idan mun zo misalin za a raba zakka, muna da mutanen da an daɗe damun su asalinsu musulmi ne, ba a da haufi, ba a da damuwa akan sha'aninsu. Akwai kuma mutanen da suke sababbin musulunta ne, kuma duk ana tare da su. To a fara ba wa sababbin musuluntan nan wanda ba su daɗe da musulunta ba, a daɗa matso da su kusa, shine yafi hikima a addini akan aje a ba waɗanda tsofaffi ne da daɗaɗɗu ne, wanda dama ana tare da su, ko ba a ba su ba ma dama ana tare da su. Duk da cewa za a iya samun ƙorafi, za a iya samun suka, wani zai ce an ba wani ba a ba wani ba, amma dai wannan shine jama'a tsari na musulunci. Kuma ko a cikin 'yan uwanka ne ko a cikin danginka ne ka tashi yin ihsani, akwai wanda zaka ga wala Allah daman dai gashi gashi nan dai ba wani shirin kirki ake yi ba, akwai yar hasada hasada, akwai dan bakin ciki bakin ciki, duk da dai yan uwa ne dai na kusa ne, amma akwai wanda ka san 100% ana tare kullum, wataƙila suna amfanuwa da kai kullum, to sai ka tuna da waɗancan, ka taimaka musu, ka jawo su a tafi gaba ɗaya. Mai ilimi mai karatu da ya saurari malamai, idan an yi masa irin wannan a rayuwa bai taɓa damuwa ba, bai taɓa damuwa ba, ba abin da zai dame shi, ransa baya ɓaci, hankalinsa baya tashi. Allah ya sa mun gane ko. Wal mu'allafati qulubuhum, ya ce qala Mujahid, ya ce yata'allafuhum bil atiyya, zai jawo su saboda ba su al atiyya kyauta. قال حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن أبيه عن ابن أبي نعيم عن أبي سعيد رضي الله عنه قال بؤس إلى النبي صلى الله عليه وسلم بشيء فقسمه بين أربعة وقال أتألفهم، فقال رجل ما عدلت، فقال يخرج من ضئضئ هذا قوم يمرقون من الدين. هلا مي إيكو كان. وانا حديث محمد بن كثير العبدي البصري دقى سفيان الثوري دقى بابنشي سعيد ابن مسروق دقى ابن أبي نعيم شيني عبد الرحمن دقى أبي سعيد سعد بن مالك الخدري كينان، yace an aiko da Annabi sallallahu alaihi wasallam, bu'isa ila Annabi sallallahu alaihi wasallam bi shay. Wata rana an aiko da manzon Allah wani abu. Ali bin Abi Talib ne ya aiko da Annabi wannan, kamar yadda ya zo a wata riwaya, kamar yadda ya zo cikin Bukhari. Aliyu ne ya aiko masa wani abu na dukiya. A wata riwayar aka ce a lokacin yana Yaman, kuɗi ya turo masa ya aiko da manzon Allah sallama. Shikenan sai Annabi ya raba shi, ya raba wannan kuɗi tsakanin wato wasu jama'a guda huɗu. Ƙala da ya raba sai ce a ta'allafuhum, na ware su ne, na ba su wannan kyauta su jama'a huɗu kawai don in jawo su kusa da ni. Shine wal mu'allafati qulubuhum din. Waɗannan jama'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ware su ya ba su, abun ya ɗan tada ƙura haka, an ɗan ji ba daɗi. Gari ya ɗauka Aliyu ya turo alheri, Aliyu ya turo kuɗi. Ku lura fa jama'a, wannan fa lokacin sahabbai ne fa. Mai Muqamatul Hariri yake cewa ka annama minan nukurati, ya ce yana bayani akan yadda wato halittar zuciyar ɗan adam, kamar da Allah ya zo zai halicci zuciyar mutum da kuɗi ya haɗa ya halitta. Kurin ba yadda za a yi ɗan adam kawai yana son kuɗi, amma imani da haƙuri da dogaro da Allah shi yake ba wa mutum seti. Duk wanda ya zama mai kwaɗayi, ya zama mai hankoro, Ya zama shi dai a bashi, a bashi, a bashi, to wannan za a samu mushkila da damuwa da shi wallahi. Ku kula da wannan jama'a, darasi ne mai kyau. Idan Allah ya maka ni'ima da kau da kai, to za ka zauna lafiya da mutane. Amma in Allah ya jarrabe ka da sa ido da neman sai an bani, sai an bani, sai an bani, to babu kai babu kwanciyar hankali, babu kai ba zama lafiya, kuma koda da uban da ya haife ka ne. Amma ka zauna in an baka alhamdulillah, in ba a baka ba ba komai, Allah zai kawo maka naka, to sai ka huta. Duk sahabbai aka ji sako ya zo, to amma shi annabi yana da kwarjinin da ba wanda ya sai tunkare shi ce ayi kaza, babu shi. Sai dai a zo a zauna a masallaci ana zazzare ido ayi shiru. Wata rana din sun ji labari an kawo alheri, annabi sako ya iso, ko ganima ko wani abu daga cikin baitul mali, daga Bahrain ne, daga Bahrain ne aka kawo dukiya. Ai ranar malam masallaci cika ya da asuba ai. Manzo Allah ya juya ya ga masallaci ya cika makil, ba makara ba. Kawai sai ya fashe da dariya. Yace la'alla kun ji labari ne jiya da daddare ko? Suka ce ai ƙwarai ko ya Rasulullah, lalle mun samu labari. Shi yasa kowa da wanda ma yake sallah a wani masallaci da wanda yake wata unguwa, ba wai ba sa fitowa ba ne sallah, amma suna unguwanni can can can. Yau kam sai aka haƙura da sallah a masallatan unguwanni da nesa nesa, aka zo aka cika a masallacin Annabi, saboda labari ya zo ba jiya Annabi sallallahu alaihi wasallam an kawo masa alheri, kuma sun san shi mutum ne mai kyauta, kawai in ya tashi bayarwa zai yi, mai rabo zai samu, waye zai zauna a gida bai zo ba a je a raba babu shi. Yace la'alla kun samu labari ne ko? Suka ce yayi ƙwarai ƙwayar Rasulullahi, ba ƙarya mun samu labari. Yace to wannan dukiya da kuke ganin sa wani abu ne kore shar mai daɗi mai ɗanɗano, amma Allah Tabaraka wa ta'ala yakan ba ku don ya ga yaya za ku yi. Ina jiye muku tsoron runguman duniya da son duniya, don ku duniyan nan za ta halakar da ku kamar yadda ta halakar da wanda suka gabace ku. Annabi ya gaya musu wannan, ya ce zan ba ku, zan ba ku, amma ina jiye muku, ya ja musu kunne, kada duniya ta halakar da ku kamar yadda ta halakar da waɗanda suka gabace ku. Wallahi malam, annabi ya yi gaskiya malam. Ɗanka da ka haifa idan ya nemi wani abu a wajenka in baka bashi ba, wallahi sai ya canja maka. Kuma ƙarami. Kai, akwai 'yan yara na 'yan ƙanana, kwanan nan zan yi tafiya, kafin na yi tafiya, wai ashe za su yi walima a makaranta. An ce in ba da kuɗin, ni ban ma ji in ba da kuɗin walimar ba, to ban bayar ba, ina ta shirye-shiryen zan tafi. Yaran nan suka ƙi tafiya makaranta, duk ransu ya ɓaci gaba ɗaya, kuma ɗan 200 ne 300 fa. Na ce yaya aka yi? Durai a ɓace, ai walima za mu je. Da na ɗauki kuɗin na bayar, kaka ga farin ciki da suka yi. Sai da suka kanka ‘yan ƙananan yara fa. To ina maganar iyayensu mata kam. To haka ɗabi'ar mutane suke. Yanzu yaron ka zai zo ko yana makaranta ko yana kasuwa ko yana wani abu, ya zo ya ma magana ya ce ai mai kaza, ai mai kaza. Idan ka ce ba ka da hali ko kuma ka nuna ba za ka bayar ba, wallahi in ya zo wucewa ta gaban ka sai ka gano alama a fuskarsa. Haka ɗabi'ar mutane take.
Ko ya ce yanzu ya za a yi.
Ko ya ce maka to yanzu ya za a yi. To jama'a, fahimtar wannan shine fahimtar ɗan adam. Kawai abin da nake so na ce da ku, zaman lafiyanka da mutane ka ɗauka ka ba su. Kurum ɗauki ka bayar, ka ɗauka ka ba su, to za su ɗaga ma ƙafa.
Amma in baka bayarwa akwai damuwa fa, komin imaninka, komin taƙawarka, kuma wallahi a gidanka sai an yi maka zanga-zanga idan baka bayarwa. Kaga tsakanin matanka da 'ya'yanka da masu aikinka da direbobinka da waye-waye, in dai kai ba mai bayarwa bane, wallahi wata ran sai kaga bacin rai. Amma in kana welfare kana bayarwa, to zaka ga haba-haba ake da kai. Sai kai yau fa Alhaji ya zo, yau fa akwai abubuwa, kuma ko da kaɗan ne zaka bayar. Ya kamata mu gane wannan fiƙihu. Haka kawai mutum ya kamata wani lokacin ya yi ihsani a gida. Kuɗi ne ka ɗauka ka bayar, menene a ciki? Ba wani abu bane ba. Wani abin ihsani ne, abinci ne za a siyo a yalwata wa mutane, sutura ne a ɗauka a bayar. Haka rayuwar take, daman ka bayar ne kai ma Allah ya baka. Kuma haka al'amarin yake. In mutum ya kula da shi zai samu sauƙin rayuwa, idan bai kula da shi ba to wallahi zai wahala. Ina tabbatar muku da wannan. Jiya muna hanya muna dawowa, mun je ƙasar Nijar, sai wasu irin suka rako mu ɗin nan a hanya. To da mun zo wucewa irin jami'an tsaro, sai a ce a tsaya, a tsaya, zo menene, ina kawo kaza kaza, kawo takarda ka. Sai wani ya wuce gaban mu ya ce malam barni da su. Ashe ya saba yana wucewa, ɗan kasuwa ne. Wallahi malam in ya zo kafin ma abu na an buɗe mai, Alhaji bismillah bismillah. Amma muku da yake ba a san mu ba, sai ga ana neman abu sai a muna tare ne, oke ha, sai kai ma a zo a gaishe ka. Sai wani a mota yake cewa, ce ka gane malam sirrin wannan, yana ba su ne, sun san shi. Idan ya zo wani lokacin zai zare ya ba wannan, ya ba wannan, ya ba wannan. So in ka zo wucewa ko mai kawai damu ba ɓata lokaci. Wannan kuma wata hikima ce ita ma ta rayuwa. Wannan fa jami'in tsaro ne mai bindiga a hannunsa, mai bincike. Yar 500, 1000 da zaka ɗauka ka bashi zai ɗaga maka ƙafa akan wani abu, ko da baka da gaskiya, ko baka da gaskiya, tunda kana bashi. Na buga muku misali ne akan cewa shi ɗan adam ya ginu akan ka bashi. Bari mu buga muku misali na ƙarshe. Kana da rago, kana da akuya, kana da tinkiya, kana da raƙumi. In dai kana zuwa kana ba su abinci, sai ka taho da abokinka ko biyu, kana zuwa suna kallon ka kai ɗin, sai su fara kuka, sai su fara ɗaga kai, sai su fara ina, sai su yi kanka. Duk dukan rago, duk cizon kare, duk tunkurin, duk faɗan bijimi, mai bashi abinci ma ya dukansa. Kun lura da wannan? Wannan dabba fa da aka ce ba ta da hankali. To kai me yasa ba za ka ɗauki wannan darasin ba? Kai ma duk wanda kake bashi, duk wanda kake taimakonsa, to ba zai faɗa da kai ba, kuma ba zai yaƙe ka ba, kuma wallahi sai ya ji yana son ka. Kaji idan kana watsa musu abu, wallahi idan ka fito ko fita za ka yi, za ka suna bin ka kaji. To me yasa ɗan adam zai zama stingy, ka zama kana da rowa, baka bayarwa? Wallahi malam akwai darussa da yawa da Allah yake nuna mana, ba sai an buɗe hadisi ko aya ba, yau da gobe ma tana nuna. Ina faɗin wannan ne mu yi ƙoƙari mu tarbiyyantar da kanmu akan albazlu wal ata, bayarwa da taimakawa. Kuma mutum zai yi ne malam iya ikonsa, iya gwargwadonsa. Ba a ce ka ɗauki gaba ɗaya abin da ka mallaka ka je ka bayar ba misali, don imaninka bai kai irin na Abubakar ba. Amma at least cikin abin da Allah ya baka, ɗauki ka bayar, ka faranta wa iyalinka, ka faranta wa na kusa da kai, ka faranta wa kaza. Kyauta tana da daɗi. Annabi ya ce tahadu tahabu, ku bayar, ku bayar, ku bayar, sai ku samu soyayya. Me yasa suke san annabi, suke ƙaunarsa kamar za su yi yaya? Saboda sun san abin duniya shi baya gabansa, da ya samu bayarwa ake. Da haka da aka kawo wannan kyauta sai ya zo ya ware Al-Aqra ibn Habis Al-Hanzali ɗaya kenan, Al-Hanzali sun al-Mujashi, sai kuma Uyayna ibn Zaid al-Fazari, da kuma Zaidu Ta'i, sannan sai ɗaya daga cikin Bani Nabahan, da kuma Alqama Ibnu Alatha al-Amiri, da ɗaya daga cikin Banu Kilab. Waɗannan ƙungiyar, waɗannan jama'un ya kasa su kashi huɗu, ya ce gashi nan ya ba su duk abin da Aliyu ya kawo daga Yaman.
Yace kuma a ta'allafuhu, na yi ne don in ja hankalinsu su zauna a cikin musuluncin nan, kar su ja da baya. Malam, an yi wannan abun, wani yana zaune, ashe munafiki ne. Kawai sai ya buɗe baki yake cewa wannan rabon da aka yi ba adalci a ciki. Ana fahimta na kuwa? Yanzu ba na gaya muku an kawo ba ya bayar ba? Kun ji abin da shi ya ɗauka shi annabi? Kuma kun san waye waye wannan? Ba manzan Allah ba ne ba? Ga yau wanda yake zaune a gabansa a majalisinsa, bayan ya yi rabon ya buɗe baki kuma ya faɗa aka ji, ya ce ba adalci a cikin wannan abu. Kai yanzu kana tsammanin dan Allah baka wani matsayi ko shugabanci, kana tsammanin zaka kuɓuta da suka? Man zallazi yanju minan nasi saliman, waye zai kuɓuta daga mutane? Babu. Annabi yayi rabo a ce bai adalci ba. Kwatsam sai ku gashi labari ya zo wa annabi ya ji. A wata riwayar manzon Allah ya ce man ya'dil idza lam a'dil, waye zai yi adalci inni Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ban yi adalci ba? Man ya'dil idza lam a'dil, waye zai adalci inni ban yi adalci ba? A wata riwaya ce idan annabi, idan Allah da manzon Allah ba su yi adalci ba, waye mai adalcin? Ka san me yasa wannan ya ce ba ya adalci ba? Saboda ba a bashi ba. Kaga kenan wannan yana nuna ma ɗabi'ar mutane, idan baka ba wa mutum abu ba zai iya yaga kai zage ka kuma ya ɓata ka. Amma in ka bashi ko zalunci kai ka bashi zai ce daidai kai. Kaga halin mu ko? Kaga ɗabi'ar mu ko? San zuciya da rashin gaskiya. Shine manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa a tatsatsin wannan mutumi min dhi'i dhi'i hada, ya ce ina shaida muku sai an samu wasu mutane ta tsatson wannan mutumin, ana ce da shi Hurqus, haka sunan shi Hurqus. Yamruquna min ad-dini, mutanen da za su rinka ridda cikin tsatsansa da jikokinsa da tattaba kunnensa, za a yi su, za su zo su yi ta ridda, suna fita daga addini. Muruqas sahmi min ar-ramiyya, kamar yadda kibiya take fita daga abin wato jifarta, abin harbinta. In ka harbi dabba da kibiya fau, tana iya fasa cikin wannan dabbar ta wuce. In an duba kibiyar wallahi ko jini babu. To a irin waɗannan mutane wanda annabi zai yi abu su ce ba daidai ba, ba shi kaɗai ba, bala'in ya shafi har jikokinsa da tattaɓa kunnensa, zai yi ta haifan sharri ne kawai. La ilaha illallah, ya lal musiba, kaji bala'i a karan kalla. Waye wannan munafiki kenan? Wannan yana daɗa nuna mana cewa jama'a, duk inda ake tafiya, duk inda ake aikin alheri, sai an samu munafukai. To akwai majalisi, akwai wani wuri mai daraja sama da wurin annabi? Akwai? To shi ma Allah ya jarabe shi munafukai, kai kuma sai Allah ya kuɓutar da kai. Da karkata da hankalinka dan kana ganin wani kuna tare da shi, wani da shi kuke mu'amala, wani yana dab da kai, wani ana rufe ƙofa da shi, wani ana shawara da shi, kwatsam sai ka ji ya yanka maka wata tsiya baka sani ba. Kada ka yi mamaki da kaji, kar ka yadda jininka ya hau, ka ce ba komai, rayuwa ce. Ka ce alhamdulillah ma ni da Allah ya bayyana ma, alhamdulillah. Kaga shikenan sai ka sake sabon mai sabon lale. Kuma wallahi ina gaya maka malam, kar ka ɗauka wani abu ne bako. Wallahi malam sananne ne wanda ba ka tsammani, wanda ba ka taɓa tunani ba. Wallahi wani abu zai iya gindayawa in aka gaya ma abin da wane yake ma ko yake shirya yi maka ko ya yi maka, wato sai ka kasa bacci. Amma ka yi haƙuri da rayuwa, ka ɗauka babu mamaki. Me yanzu rayuwa ba ta ishe mu darasi ba?
Malam, wani fa ɗansa aka haɗa baki da shi fa ya je fa ɗansa aka haɗa baki da shi ya gayyato masu satar mutane, ya ce ku zo ku sace ubana, akwai kuɗi. Wani fa sirikinsa fa yana auren ƙanwarsa fa ya rufe kansa ya lulluɓe kansa fa ya ɗauko bindiga suka zo suka sace mutumin nan. Aka koma gefe aka buga waya a ce sai an kawo miliyan kaza. Da bincike ya zo fa da aka zo aka yana magana ana kaza, ai juya baya aka ce ka san wannan, ya ce a a a a a a. Ya ce to ai, aka ce to ai su ne masu neman kuɗin. Wannan fa a Najeriya aka yi, ba wai a wani wuri ba. Wani fa ƙanin matarsa ikama, ƙanin matarsa ya zo ya sace ɗansa, ko ya haɗa baki da masu satar mutane aka sace ɗansa ƙarami, ƙanin matarsa, aka je aka haɗa baki da su kuma aka karɓi miliyoyin kuɗi. Da bincike ya zo sai aka ce ai ga wanda ma kama shi, yaron da aka zo an kama suspect ɗin sai ya nuna shi ya ce wani ne ƙanin matarsa. To wai yau ina aminci yake? Wannan rayuwar ai wanda duk bai karanta ta ba zai sha mamaki. Shi yasa tafiya ake ana waiwaye, kana yi kana dubawa, kana yi kana dubawa, kalli gaban ka duba ƙwarai kuwa. Yanzu yanzu za su kifar da kai wallahi, sai dai ka shiga makabartar tarihi. Babu abin da zai taimaki ɗan adam da zaman lafiya a rayuwarsa irin bin Allah. Jama'a, ya bi Allah, ka yi zikiri, ka mai da hankali da halal da haram, ka bar wa Allah al'amarinka, shi kenan sai baka kariya. Amma in dai wannan rayuwar ce za ta baka mamaki, kuma ba hawan jini ba, wallahi sai ka mutu ma da baƙin ciki. Dan akwai wanda baƙin cikin ne yake kashe su wallahi, sani ne ba a yi. Tsabar abubuwa ne za su takura su haɗe masa kurin sai bambin ya mutu kawai dare ɗaya. Sai dai ku ji ana sanarwa asuba a ce wani Allah ya masa cikawa, ya gaji da duniyar, bala'i ya yi yawa, zuciyar ta fashe saboda saƙe-saƙe da lissafe-lissafe. Ya Allah ka yafe mana, Allah ka sa mu cika da imani. Za mu dakata ana insha Allah ta'ala, ana kan hanya ne. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, na kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe mana. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sati mai zuwa ran Asabar babu karatu, sai ran Lahadi kuma du insha Allah, saboda ina tafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka malamanmu da alkhairi da kuma malamanmu na hadisi baki ɗaya. Allah ya musu rahma tare da mu baki ɗaya. Mun gode da kallon tashar Hadith Hausa TV. Ku dai ku ci gaba da bibiyar wannan tasha domin samun ingantattun hadisai na mawallafa daban-daban da kuma tarihin mawallafa hadisan. Taku a da yaushe Zainab Musa Usman nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu kasance da ku a shiri na gaba.
مدرستي أمنيتي قد أثرت في قلبي.
مدرستي أمنيتي قد أثرت في قلبي.